Ya rufe ba ta gani, yaro take so ta gani, komai yake so za ta yi mai, in ka duba ta girme mai, ta kamu da so haƙiƙa ita ce take mai ƙauna. Rayuwa, rayuwar manyan mata, rayuwa, rayuwar manyan mata, girman kawai, kin girma girman kawai, girman kwabo, ta girma girman kwabo.
Salamu alaikum, wani bi na taro.
Ka je ka ce in jiwa.
Kai zo, ka ce tana zuwa. Wani saulan feleken ne kuma ya zo? Ko wani sabo kika yi? Ya ce miki yaron nan ya fito, har yanzu ya iya yi magana. To wallahi zan fita da kaina in je in same shi, sai dai a ce na yi abun faɗi. Idan ba zai fito ba kuma, wallahi sai dai ki ji an ɗaura miki aure. Saboda ga sa'anninki nan, daga mai 'ya'ya biyu sai mai 'ya'ya uku sai mai ciki sai mai goyo. Ke ki yin magana. Kowa na samu zan aura miki. Idan kuma kika ki, wallahi sai dai ki ji an ɗaura miki aure.
Mama, na dai ki yi haƙuri. Ai zai turo kuma ai komai lokaci ne, in lokaci ya yi zai turo.
Malama ta sallah, bulala kawai ya rage miki ki siya a gidan nan. Idan na kika biya mun ban karanta daidai ba ki zane ni. Saboda an gaya miki gaskiya. Za ki min wa'azi. To tun kamun na aife ki na san wannan. Ana magana kina zumbura baki. Ki dole ki zumbura baki mana, saboda ku 'ya'yan yanzu ba kwa son gaskiya. An muku magana, in an ana muku faɗa kawai sai ki zumburi baki ki shiga cikin ɗaki. Saboda yaran yanzu ku ba kwa son gaskiya. Idan aka gaya muku gaskiya ba kwa so, ana muku faɗa. Oh, ta zaki ki bar min gidan ma kina ji na ina faɗa? Ya yake zaki da ki same ni. Ai yaran yanzu ba sa son a gaya musu gaskiya. Kuma wallahi ba zan yadda ba, kowa in biki fito ba zan aura miki shi. Dan ba wanda zai zage ni a garin nan.
Wallahi kai na wannan yarinyar abin da ci dan baka same ta ba akwai matsala.
Ba ƙarama ba ma kuwa in dai matsala ce.
Ga mata nan, wa alaikum salam.
Sannu ku da zuwa.
Sannin ki.
Sannu da zuwa Mubina.
Sannu da zuwa tauraruwa mai haske a zuciyar amini na. Ya san wani abu? In ba ke ba ya riga da ya gama rayuwarsa.
To a kusarkin zance za ka fara kenan ko?
Kuma dai me zaka ce na yadda. Wakin jini abu ne. Haka ne? Ok. Ana man na san bakin ku ɗaya. Na san komai. To ni yanzu zan tafi. Minti 2 na baka. Kar ka wuce haka.
A ƙara mana minti 58.
Don ka san muna da abin da rana. A kwana zan ƙara ma ba minti 50.
To na gode a gama. Sarauniya ta, ya kike a garin?
Lafiya ƙalau.
Ina son ma.
Lafiya su.
Wai ya na ga kamar da ɓacin rai a tattare da ke ne. Ni fa tunda Abdallah yake magana na ga kamar ba a cikin yanayi mai daɗi kike magana ba. Me ya faru?
Daman inna ce ta ce wai ta damu a kan ka turo magabatan ka a samu a ɗaura.
Inna lillahi. Yanzu inna ita ma ta fara sa baki a cikin wannan al'amarin namu. Lallai tunda inna ta fara saka abin baki a cikin maganar nan abin ya ɓaci. Wallahi Mubina ni ma kaina abin nan yana matuƙar damuna. Ba ni da wani buri face illa in samu aiki yanzu kawai in zo a magana a wurin ta. Sannan na yi wa Abba magana akan ya zo a tambayi aure ma. Wallahi Mubina Abba ya ƙi yadda da magana ta ko kaɗan. Ya ƙi saurara na. Ni yanzu ban san ma ya zan yi a rayuwana ba wallahi. Mubina, ki wa inna magana ta ɗan ƙara mana haƙuri. Kin san matsala ta guda ɗaya ce. Baba ba zai taɓa amincewa da wannan zancen namu ba.
In har ba matuƙar ban samu sana'a ba. Mubina, na gama haɗa komai, insha Allah kwanan nan zan samu aiki domin ina yin ƙoƙari ina neman abin da zan yi. Insha Allah komai zai yi. Yi haƙuri, Mubina.
Yawa. Na dawo. Zan nuna maka ya ƙare. Sai mu tafi. Dan mu na ga mana kan hanya. Dan na fuskanci in ba tafiya muku wannan soyayya ba ƙara.
To, sarauniya ta. Tashi ke ki shiga gida, za mu tafi.
Sarauniya.
Allah ya raka gona taki.
Ɗan sama. Sama da. Yawwa. Ah, lafiya?
Abokina, wallahi duk jikina ne baya min daɗi. Wannan abun da yake matuƙar damuna wallahi.
Haƙuri za a daɗe, za mu daɗe. Allah ya kawo abin. Shi ne. Amma ga wani shawara.
Yawwa abokina, ina jin ka.
Me zai hana ka je ka samu Abba akan ya je gidan suna biyu na magana?
Sanin kanka ne ka san waye Abba. Abba ba zai taɓa sauraro na akan wannan zancen ba.
Ni ko na son waye Abba akan burin da ya ɗauka akan ka.
Ka gani? Ya kamata dai kai tunani a kai kawai.
Ba matsala, Allah ya kyauta. Mu je?
Malam, lafiya kuwa? Naga ka tsaya min a kai. Ko ka ga na canja maka ne? Na zama yarinya ko?
Jiya ba yau ba.
Amarya.
Kin ga da ina da kuɗi. Ai da na kawo miki abokiyar zama.
Malam kenan. Duk wanda ka yi a baya bai ishe ka ba, ai ba mai iya zama da kai sai ni.
Haka dai kika ce, amma
Ka dai ji ana kiran sallah, kana tsaye ka bari jam'i ya wuce ka.
Shi ke da lalle na da sai mu ɗora. Ya kin fito daga ɗaki?
Wallahi zafi ne, kamun wayo kana nan.
Ni lazimi nake, ba wayo na miki ba.
Allah, wallahi da zafi.
To yanzu ba ya kike ba kin fito ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannu Abba.
Yawwa Nasir.
Sannu da zuwa, ina wuni?
Lafiya Nasir.
An dawo lafiya?
Alhamdulillah.
Sannu.
Yawwa.
Abba, dama
Dama me? Faɗa min, ina jin ka Nasir.
Amma gidan su Mubina ne suka ce in fito.
Ka fito kamar ya?
Gidan su Mubina ne suka ce dama in turo magabata na. Shi ne ce bari in zo in gaya ma.
Daga rana irin ta yau, kar na sake jin zancen aure daga bakinka, har sai ka samu abin yi, wato abin zai ringa kawo maka kuɗi. Tashi ka bani waje.
Abba.
Kaka sake ce min komai.